Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ina ma kowa fatan alkhairi. Kamar yadda kuka sani, ni ne naku Abdul Numa. So yau za mu fara bayaninmu akan yaya mutum zai iya zuwa ya je ya buɗe abun da ake cewa da shi MetaTrader 5, wanda zai buɗe demo account kuma zai trading. Akwai demo account, akwai real account. So alhamdulillah, za mu ƙoƙari yau za mu fara koyarwa. Misali, za mu nuna muku yadda ake farawa daga farko har mu kai ga lokacin da za mu ƙare. Amma kafin nan mu shiga ciki, yana da kyau a ce dukkanku ya kasance ku yi liking ɗin wannan bidiyo da za mu yi, ku yi sharing, kuma bayan cin nan ku yi subscribing, don sabida idan muka fara shi daga ɗaya za mu iya kaiwa har guda 20. So yana da kyau a ce ka yi ƙoƙari ka yi liking kuma ka yi subscribing ɗin tashar nan namu, sabida ka dinga samu a koda yaushe, kuma ka yi abun da ake ce masa liking and sharing. Kuma idan ya kasance ka yi shi, to shine zai ba mu dama, ƙarfin gwiwa da za mu dinga kawo muku shi daga ɗaya har zuwa 20 kamar yadda na gaya muku. To alhamdulillahi, za mu fara nuna muku shi kamar haka. Da farko za ka zo ka shiga cikin abun da ake cewa shi Play Store ko App Store naka. Misali, kana da Play Store ko App Store naka, so za ka iya zuwa ka yi searching ɗin. Misali, ka shiga Play Store haka, sai ka je ka danna ka yi searching ɗin abun da ake cewa da shi MetaTrader 5. MetaTrader 5. Ka gan shi nan, gashi nan Trader 5. To kaga idan ka yi hakan nan, kaga gashi nan za ka gan shi MetaTrader 5, sai ka yi wannan nashi. To ni already ina da shi a cikin wayata. To kai idan baka da shi, za ka ga ya nuna maka ka yi installing nashi. So idan ka yi installing nashi, sai ka shiga cikinsa. Idan ka shiga cikin shi kamar haka, so zai baka dama, ga sunan za ka kalla waɗannan suna da akwai demo demo da yawa. Sai ka zo ka danna wannan gurin, ka zo ka shiga nan. Idan ka danna nan gurin, ka shiga wannan gurin, ka zo ka danna plus nan. So idan ka zo ka danna wannan plus ɗin, a taƙaice za ka ga wani broker kake so ka nema. Da yake ni ina da su da yawa waɗanda nake amfani da su. So alhamdulillah, ni sai nuna maka yadda za ka buɗe MetaTrader ka, sai ka zo ka danna wannan gurin. Idan ka zo ka danna wannan gurin ɗin, zai baka dama za ka buɗe demo account, sai ka danna demo account naka, sai ka danna shi nan. So idan ka danna wannan guri ɗin, zai baka dama ka sa sunanka, phone number wayarka, email address naka. Ka zo ka danna, sai gashi nan ka zo ka danna shi, ka gan shi gashi nan. So gashi nan forex handling wannan. So nan da za ka zo ɗin sai ka zo ka danna gashi nan. Wannan kuɗin shine leverage da ake cewa, wanda za su saka maka shi, wanda za ka ƙara ka yi amfani ka yi trading a cikin account ɗinka. So zan baka shawara sai ka gwada danna one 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 200 ɗin nan, sai ka danna shi. So bayan ka danna shi, sai ka zo ƙasa, ga inda suke ba da kuɗaɗe da ake yi a demo, ake koya, ka koyi trading a demo. So alhamdulillah, sai ka zo ka danna shi, ga sunan kuɗaɗe dai gashi nan daga 3,000, 5,000, 10,000, 25,000, duk wanda ka ga za ka iya ka samu ka yi trading da shi ka koya. So misali, kai da yake kai ɗan koyo ne, za ka iya sa 10,000 gashi nan. So idan ka sa 10,000, za ka zo nan ƙasa ga inda aka ce asset, za ka zo ka danna wajen. In ka danna wajen ɗin, sai ka zo ka danna registers. To ka danna register, ka ga ya ɗauka ko sunanka komai da komai ka ya ɗauka. To sai ka zo ka danna done. Alhamdulillah, tunda ka danna done, ga inda aka rubuta chatting nan, Sai ka zo ka danna. So kaga gashi nan ya baka. Kaga wannan shine cikin yanda ka buɗe demo account, account ne wanda za ka dinga koya. So gashi nan kamar haka. Idan ka zo nan gurin history, za ka ga kuɗin da suka baka, suka ce maka ka koya a cikinsa. Idan ka zo nan message ne za ka gani wanda za su dinga turo maka saƙonni daban-daban a ciki wanda zai kasance za ka dinga koyo. So ga nan gurin ɗin gashi nan trade. Idan kai trading, misali in kai trading zai dinga baka kuɗin da kai trading a nan balance, ga equity nan kuɗin da yake kai, ga nan free magic na. To wannan su wannan suke amfani da shi. So ga chatting nan. Wannan shine cikin wajen gaba ɗaya kamar haka da kuke gani. So nan quantities ne. Nan wajen ɗin kuɗaɗe ne wanda ake amfani da su. Misali ga Euro USDT, ga GBP USDT, ga USD CHF. So da ka kalle su, ga sunan duka, ga sunan suna nan gurin gaba ɗaya. Misali kana so ka ƙara waɗansu ma, za ka danna nan gurin, ga sunan forex, ga metal, ga kuma index. To za mu buɗe muku shi, ga shi nan kamar haka. Za ka dinga ganin su kamar haka. To alhamdulillah, ka gan su wannan duk kuɗaɗe ne. Duk wanda ka danna shi a nan gurin ɗin zai sauka a cikin wancan gurin. Misali bari mu baku kamar haka. Kamar yanzu bari in gwada danna wannan, ka ga shi nan ko. So bari in gwada danna wannan, shine gold wanda muke amfani da shi. Kun gan shi na danna shi. To in ka koma ciki ka zo ƙasa, ka ga shi nan. Kaga so kaga ya buɗe maka shi. Ko ba haka ba? So ciki kenan. To alhamdulillah, za mu je sai ku saurare mu a na biyu.